Wato magana ta farko daga cikin wato doka da gwamnatin ƙasar mu ta ɗauka don a yi taka tsantsan bisa ga maganar barace-barace wanda ke ɓata sunan ƙasar mu gabaki ɗaya a ƙetare. Wannan magana ta barace-barace, gwamnati ta ba da izini a ɗauki wato ƙwararrun matakai, a yi aiki da doka yadda ya kamata don hana irin wannan yawan barace-barace ƙasashen waje ko hutama daga ƙasar nan tamu da niyyar tahiya waɗansu wurare domin gudanar da wannan barace-barace, wanda bayan ɓata ƙasarmu yana cin mutuncin ƙasar nan tamu da kuma duk waɗansu abubuwa da muke kokowa na ci gaba a huskar wato duniya gabaki ɗaya. Don haka gwamnati ta yi kira da babban murya a yi taka tsantsan a huskar dukkan jihohin ƙasarmu don yin Allah wade da kuma hana kwata-kwata irin wannan al'amari na huta yawon barace-barace da muke gani a sassa daban-daban cikin ƙasar nan tamu. Magana ta farko kenan. Magana ta biyu wanda wannan zaman taro na majalisar wato tsaro na huskar jihar Damagaram zai tattauna a kai shine maganar wannan ayar doka daga ofishin ministan da ke kula da sha'anin kasuwanci da kuma wato kamfanoni, wadda ke magana bisa kan hani kwata-kwata na huda dabbobi zuwa ƙetare daga ƙasar nan tamu. Akan haka mai girma gwamnan jihar Damagaram, Kanal Masallaci Muhammad Sani, ya yi unhwani da wannan dama domin girgiza ma dukkan ɗaukacin jami'an tsaron mu damtse da su kuma mambobi gabaki ɗaya na majalisar jiha mai kula da sha'anin tsaro, saboda ɗanbin ƙoƙarin da suke dare da rana don kula da lafiyar jama'a da kare al'umma da kuma dukiyoyin al'umma gabaki ɗaya, ba nan jihar Damagaram ba, a faɗin ƙasa ma gabaki ɗaya. Gwamnan jiha ya yi unhwani da wannan dama domin ƙara jayo hankalin jama'a sosai da sosai don su kawo tasu gudunmuwa kusan jami'an tsaro don inganta wannan sha'anin tsaro da kuma kwanciyar hankali. Magana ce wanda ya bayyana tana shaƙi ƙwarai a zuciyar magabatan ƙasar nan tamu da ke kokowa domin samun sabon lumfashi da cikakken 'yanci a ƙasar nan tamu, souveraineté ko kuma refondation a sahun gaba. Mai girma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Général d'Armée Abdourahamane Tiani, da kuma firaminista, ministan kuɗi da sha'anin tattalin arziki, Ali Muhammad Lamine Zeine. Allah sa an gane, amin summa amin.
Ƙafarka! Ƙafar mu, Madugu, 1 million March. Ƙafarka! Madugu, 1 million March. Ƙafarka! Ƙafar mu, Madugu, 1 million March.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Hamdiya Sidi Sharif. Zan yi magana ne akan abubuwan da nake ganin suna faruwa tsakanin jiya da yau. Mutane da gidan jaridu kuna ta magana akan kotu ta yanke hukuncin shari'ar da muke yi. Wannan ba gaskiya ba ne. Kotu ba ta yanke hukunci ba, har yanzu muna nan muna sauraron shari'a kamar yadda muka saba muka fara. Ba wani hukuncin da aka yanke. Labarin gaskiya shine wayanda suke karata zaman da ya gabata ne suka gama gabatar da shaidu. Shigar da muka yau ne kuma aka fara gabatar da shaidun da suke kare ni a ƙarƙashin lauyoyina. Saboda haka ba wani hukunci da kotu ta yanke, muna sauraron shari'a ne a halin yanzu. Wayanda kuma suke yada wayannan labarai, ina mai roƙonku da ku ji tsoron Allah, ku daina abin nan yada abubuwan da ba gaskiya ba. Sai kuma ku mutanen da kuke amfani da sunana a social media. Ban taɓa Facebook ba, ban taɓa yin Instagram ba, ba TikTok ba, ban taɓa buɗe account ɗina ba. A TikTok ma na ga an buɗa da sunaye da yawa. Ranar da muka shiga kotun farko, alkali ya ba da ni beli, kuma har yanzu ina kan wannan beli. Dokar belin hana ni posting a social media da dukkan wata maganganu yana ɗaya daga cikin dokokin beli na. Mai yada wani abu tsoho na ko kuma ka kwafa ka yada, idan kai masoyina ne, to ba taimako na kake ba. Ni za ku iya jefa na a matsala. Da zan yi wani bidiyo bayan case ɗin da na shiga na wannan tashin hankalin, to godiya ne zan yi wa mutanen ƙasa ta Najeriya. Dan Allah dan Annabi a daina yada abin da ba gaskiya ba, a rufe sunayena da ke account, ni kuna haifar min da matsala. Assalamu alaikum, nagode, Allah ya saka da alkhairi.